Ya gyara kaza, to sai a yi amfani da kalmar rabb wanda yake nufin mai gyara, mai kula, mai tarbiya, mai kula da tarbiya. Sannan yakan zo da ma'anar annama'u wa ziyada, ana cewa raba yarbu iza zada wa nama. Idan abu ya ƙaru ana kiransa da wannan. Shi yasa ake cewa rabbal ma'rufa waddai'ata wan ni'mata. Idan ya gyara abu, ya kula da abu, ya kiyaye abu. Sai ce nammaha wa atammaha wa aslahaha. Idan ya gyara abu, ya inganta abu, ya kula da abu. Kuma yakan zo da ma'anar nasha'a wa tara'ara'a, shine ma'anar rabiya yarba, rabiya yarba, fa'ila yaf'al, rabba yarubbu, raba yarbu, su ne kalmomin guda uku. Wa man yakun sa'ilan anni fa inni bi makkata manzili fiha rabaitu. Kuma yakan zo da ma'anan sasahu wa tawalla amrahu, ya gyara shi, ya inganta shi, ya jibinci al'amarinsa. Ana cewa rabaitul qauma ay sustuhum, na wato kula da su. Kasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Yana zuwa da ma'anan kuma at-ta'lim, shine karantawa. Ana kiran ar-rabbani, shine al-alimu al-muallimu ar-rasikh, wato mutumin da ya samu ilimi mai zurfi, ya tabbata cikin ilimi, ya tumbatsa a cikin ilimi, ana kiransa ar-rabbani, al-alimur rabbani. Sannan ka zuwa da ma'anar al-hikmatu wa ta'alim, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Da ku kasance rabbaniyina, malamai na Allah, nisbatin ila rabb, waɗanda suke kula da tarbiyya, suke kula da haƙoƙin jama'a. Sannan yakan zo da ma'ana ri'aya, kulawa, waqfi janahaka waqfir janaha dhulli min rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka kula da iyayena da suka kula da ni ina yaro. To shine Malam Baidawi yake cewa ar-rabbu al-asl bi ma'ana tarbiyya, huwa tabligu shay ila kamalihi shay'an fa shay'an. A ɗauki wani abu a dinga isar da shi kaɗan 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 har ya kai ila haddi tamam. Haka nan Ar-Ragibul Asfahani shi ma yayi ta'arifin tarbiyya, yake cewa a tarbiyya shine insha'u shay'i, shine a dinga motsa abu ko ana gyara abu halan fa halan, hali hali, ila haddi tamam, har zuwa abin ya zama cikakke karɓaɓɓe. Da haka tarbiyya yana nufin tansha'atul insan shay'an fa shay'an fi jami'i jawanibihi. A kula da mutum, a gyara tarbiyyar mutum, a gyara tunanin mutum, a gyara lissafin mutum. Ibtiga a sa'adati daraini wa faqal manhajil islami, har wato a kai mutum ya kai matsayin da zai zama mai amfani kuma mai amfanarwa. Da haka mun yi bayanin cewa tarbiyya kashi uku ce. Akwai at-tarbiyya al-inma'iyya, akwai at-tarbiyya al-wiqa'iyya, akwai at-tarbiyya al-ilajiyya. At-tarbiyya al-inma'iyya shine irin tarbiyyar da ake wa masu tarbiyya. Abu ne gyararre, abu ne nagartacce, abu ne mai kyau, amma ana tsoron kada ya ɓaci. To kaga dole a kula da shi. Ka wa gidanka fenti, ka sa fitilu sababbi, ka sa sababbin kujeru, ka sa sababbin kafet. Wannan fes ɗin to ana son a ci gaba da ganin sa fes, to sai an ci gaba da maintenance ɗinsa. A dinga wankewa, ana sharewa, ana karkaɗa ƙura, ana yin kaza, to shine za a ci gaba da ganin sa. Amma dukkan gidan nan da ƙayan gidan nan idan aka bar shi ba a gyarawa, to za a zo a tara ya lalace. To haka duk tarbiyyar mutum, dukkan halin mutum, dukkan ɗabi'ar mutum, idan bai ci gaba da kula da kansa, shi ma ana kula da shi ta hanyar shawara da ba da gudunmawa ba, to za a iya tsintar kai wata rana la gyararren shi ma ya lalace. Sannan akwai gyararren da ke gegarar lalatattu. Shi gyararre ne, amma ya tsinci kansa a tsakiyar lalatattu. To in ba sa aka ci ba, wannan gyararren da ke tsakiyar lalatattu za a wayi gari shi ma ya lalace, saboda zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Za a wayi gari wata rana duk da nagartarsa da ake gani, saboda yana tare da gurɓatattu, shi ma sai ya lalace. Sannan akwai kuma shi kansa lalataccen da ake son a gyara. Shi wannan ya lalace, abin da ake so shine a ciro shi daga lalacewa ya zamo gyararre. Shi kuma wancan gyararre ne, ana so a kare shi daga lalacewa. Wancan ya lalace, ana son a gyara shi ya dawo gyararre. Wancan kuma gyararre ne, ake son a tsare shi kada ya lalace. Wancan kuma gyararre ne ke tsakiyar lalatattu, ko kuma lalatacce ne ke tsakiyar wato gyararru, wanda ake fatan saboda sun fi shi yawa, sun fi shi rinjaye, shi ma ya samu tasiri ya koyi wannan. Anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi. Kakka tambayi mutum, tambayi abokansa. In ka zo gari kana son kai hulɗa da mutum, to ka fara neman wane ne abokinsa ko abokin hulɗarsa ko abokin tafiyarsa ko abokin zamantakewarsa. Daga ciki akwai a tarbiyya al'imaniya, ita ce ta farko, yadda za a gina mutum akan imani da Allah, a gina shi akan addini. Domin da ka rasa addini to ka rasa tarbiyya. Dan addini aikinsa shine tsawatarwa da koyarwa. Addini abu biyar yake koya maka: a sa ka kayi kayi, a sa ka ka bari ka bari, a baka kayi godiya, ka rasa ka yi haƙuri, ka yi laifi ka tuba. Wannan shine abin da addini yake koyarwa. Yi na yi, bari na bari, ungwa na gode, baka samu ba yi haƙuri. So idan mutane ba sa ɗaukan koyarwa addini, to za ka same su ba masu ɗa'a ba ne. To wanda baya ɗa'a ga Allah, ya zai ɗa'a ga wani? Allah da ya halicce shi bai masa ɗa'a ba, dokar da Allah ya sa ma bai bi ba, wace doka kake jin mutumin da ya ƙi binta Allah zai bi? Wani hani kake ganin za a wa mutumin da ya ƙi hannuwa da hanin Allah ya ɗauka? Wanda Allah ya bashi bai gode ba, wa kake zaton zai bashi ya gode? Wanda Allah ya jarabce shi da rashi bai haƙuri ba, to a ina kake jin zai haƙuri? Wanda zai yi laifi tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da mutane, ya kasa neman afuwa da tuba da neman gafara, wa kake ganin zai ɓatawa a duniya ya nemi su sulhunta ko ya nemi su gyara? Saboda haka shi yasa zamu ga wannan tarbiyya ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Abdullahi dan Abbas, ya gulam inni uallimuka kalimat, ya kai wannan yaro, zo in koya maka wasu kalmomi. Wanda in ka dubi waɗannan kalmomi da Annabi alaihi salatu wasallam ya koya ma Abdullahi dan Abbas, da dukkaninmu, da yaran da manyan da mazan da matan da malamai da shugabanni da 'yan kasuwa, duka za mu ɗabbaka wannan hadisi na ya gulam inni uallimuka kalimat, ihfazullah yahfazka, ihfazullah tajidu tujaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan da za mu tsaya akan waɗannan kalmomi, ya kai wannan yaro, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, za ka same shi daura da kai. In za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Ka sani da al'umma za ta taru gaba ɗaya akan ta murƙushe ka, ba za ta iya murƙushe ka idan ba Allah ne ya murƙushe ka ba. Idan al'umma gaba ɗaya za ta taru akan ta amfane ka, ba za ta iya amfana ka da komai ba sai da abin da Allah ya ga dama amfana ka da shi. Kaga wannan aƙida shi da kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Ka san Allah, ka tuna da Allah a lokacin da kake da shi. Allah ta'ala zai taimaka maka a lokacin da baka da shi. Kuma ka sani nasara tana tare da haƙuri, ƙunci yana tare da sauƙi. Wannan tarbiyyar na waɗannan abubuwa guda 10 da Annabi alaihi salatu wassalam ya gina Abdullahi ɗan Abbas a kai, da dukkanmu za mu koma mai aiki da wannan hadisi na Abdullahi ɗan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam gina wannan tarbiyya, da za mu samu sauƙi a cikin abubuwan da suke faruwa tsakaninmu na rashin tausayi, na rashin girmamawa, na girmama na sama, tausayawa na ƙasa, zaman lafiya, alkhairi, ƙaunar juna, san juna, zai rage hassada, zai rage ƙeta, zai rage mugunta, zai rage sharri. Sannan akwai a tarbiyya al'ibadiyya, wato gina ‘ya'ya akan san ibada. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Da kuma ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah suna shekara 7. Da sauran hadisai bayan ayoyin Alƙur'ani masu yawa da suke magana irin su ku anfusakum wa ahlikum nara, waɗanda suke nuna a samu Tarbiyya ta ibada, a koya mutum sallah da wuri, a koya masa ladubban ibada da wuri, a koya masa tarbiyyar ibada da wuri, a koya masa Qur'ani da wuri. Duk abin da ake son yaro ya tashi a kai, to a gina shi tun yana ƙarami a kai. Sannan na uku, a tarbiyya al-akhlaqiyya, gina mutum akan ɗabi'u da halaye masu kyau. Ya ce akmalul mu'minina imanin ahsanuhum akhlaqa. Wanda ya fi cika muminai a wajen imani shine wanda ya fi kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. A cikin muminai ma akwai wanda ya fi imani, a cikin musulmi ma akwai wanda ya fi musulunci, a cikin muhsinai ma akwai wanda ya fi ihsani. To na ƙoli ƙolin wanda ya ɗau darajar farko a musulunci shine wanda yana da ibada sannan yana da hali mai kyau. Ya kyautata tsakaninsa da kansa, ya kyautata tsakaninsa da Allah da ya halicce shi, kuma ya kyautata kansa tsakaninsa da mutane, yana da halaye masu kyau na iya zama da mutane. Sannan na huɗu shine a tarbiyya al'ilmiya, gina mutane akan ilimi da mahimmancin ilimi da sanin haƙƙin ilimi da darajar ilimi da amfanin ilimi wajen gyara al'umma. Sawa'un ilimi ne na addini na ke gyara tsakaninka da Allah, shine abin da ya shafi aƙida da ibada da akhlaq, ko kuma abu ne da ya shafi tsakaninka da mutane, shine zamantakewa da halayya da ɗabi'o'i na yau da gobe wanda za ka yi tsakaninka da mutane. Wanda wannan ɓangare shine yake cewa wa ati kulli zi haqqi, wato ɗalabul ilmi wajibun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi ya tashi ya je makaranta, wajibi ne akan dukkan musulmi ya nemi ilimi, wajibi ne akan dukkan musulmi ya je ya koyo yadda zai kasance na kasancewarsa musulmi da kuma irin halayen da zai ɗabbaƙu da su na musulunci. In ba a samu wannan ba, ko wannan ya zama an rasa shi kwata-kwata a cikin al'umma, to al'umma tana cikin hatsari mai girma. Al'umma tana cikin hatsarin aka wayi gari cewa ilimi bai da daraja a tsakaninsu, malanta ba a kashe kuɗi wajen bincike da kafa makarantu na bincike da kuma ƙarfafawa masu ilimi, masu koyarwa da masu ilmantarwa da masu karantarwa da kuma gina makarantu na koyar da ilimi da sana'o'i. To waɗannan duk inda ka je ka tarar ilimi bai da daraja a cikin jama'a, to waɗannan al'umma ba san ciwon kansu ba. Domin ba yadda za ka yi ka kai nasara ga inda duk kake so, ka samu duk abin da kake so idan baka ba ilimi daraja ba, baka ba ilimi mahimmanci ba, baka kuma ƙarfafa ilimi ba, kuma ƙarfafa masu ilimi ba. Saboda haka musulunci za mu ga ayoyin farko da aka fara saukarwa sun kira ne zuwa ga ilimi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Amma ana cewa ba za ka gane darajar da addinin musulunci ya ba ilimi ba sai ka kalli abubuwa guda shida. Abu na farko, za mu ga sunayen Allah Alƙur'ani akwai al'alimu, akwai allam, allamul guyu, akwai alimul gaibi wa shahadati. Ya alamu, ya alamu kuwa suna na Alƙur'ani, wato ma'ana an siffanta Allah da ilimi. To tun aka siffanta Allah da ilimi, kuma aka kira Allah mai ilimi, kuma mai sanar da ilimi, mai koyar da ilimi, mai ilimi, to kaga ya nuna mana ilimi yana da daraja sosai, tunda har Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala shi kansa ya kira kansa mai ilimi, kuma ya siffanta kansa da ilimi, kuma ya siffanta kansa da siffofi na da suke nuna ilimi, suke nuna wadatar ilimi da cikar ilimi da kuma ilimin da ba shi da iyaka. To sannan muka koma kuwa ɓangaren abin da ya shafi wato abin da Allah ya fara a halitta na farko farko, shine abu na biyu za mu ga alƙalami ne. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. To kaga ko da mun ɗauki malaman da suke ganin alƙalami ne a farkon halitta, ko kuma al'arshi ne farkon halitta, ko kuma masu cewa ko dai alƙalamin ko al'arshi ne, ko ma wani ra'ayi ka ɗauka dai, ya nuna ko dai alƙalami shine na farko ko yana cikin na farko farko, wanda ke nuna girman ilimi. Kuma gashi ma Allah ta'ala ya rantse da alƙalami, ya ce nun wal qalami, kuma ya rantse da takarda ya ce wa raqqin fi raqqin manshur wal baitil ma'mur wa tura kitabin masdur. Kaga kitabun masdur, nun wal qalami wa ma yasturun, wa ma yasturun. Allah ta'ala ya rantse da wato littafi da kuma bairo da ake rubutu da shi, wanda ke nuna mana girman ilimi. Ga kuma farkon abin da aka halitta ko cikin na farko farko akwai alƙalami. Abu na uku, annabi Adam da Allah ta'ala ya halicce shi shine farkon mutane. Akwai halittu da yawa, amma dai farkon mutum na farko A mu aqida mu ta musulunci ba ɗan biri ba ne. Mutum dai Annabi Adam ɗin nan shine mutum na farko wanda Alƙur'ani ya gaya mana, ko muna nan akai mu muna tsaye. Duk wani binciken ka da zaka ka gano mutum biri ne, asalinsa biri ne, ko biri ne koma mutum, ko mutum ne koma biri, ko biri zai koma mutum bayan shekaru kaza, wannan duk labari kake bawa mu, kuma ya ci karo da aƙidan mu, ya ci karo da musuluncin mu. Mu a gurin mu Annabi Adam shine farkon mutum, daga gare shi ne Allah kuma ya dukkan mutane. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Wadaka mu aqidar mu ta musulunci Annabi Adam shine farkon wato mutane. To kaga abin da aka ba Annabi Adam na darajoji, Allah ya halicce shi da kansa subhanahu wata'ala da hannunsa masu wanda suka dace da shi, sannan kuma ya sa mala'iku sun masa sujjada, ya sanar da shi ilimi, ya kuma sanya shi ya zama baban mutane baki ɗaya. To sannan kuma wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya bashi ilimi. Ba ce an bashi kuɗi ko an bashi sarauta ko an bashi mulki ba, sai aka ce an bawa Annabi Adam ilimi. To kaga wannan shine daraja ta uku da ilimi yake da shi. Allah masani ya halicci alƙalami, ya rantse da alƙalami, ya rantse da takarda, sannan kuma ya halicci Annabi Adam ya bashi darajoji. Daga cikin daraja ta kowace shine darajar ilimi. Sannan abu na huɗu da Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani mai aya 6,136, ayoyi biyar na farko a ciki suna magana ne akan ilimi. Kuma ilimin aka faɗi duk abin da ya shafi ilimi, akwai iqra'a a ciki, akwai qira wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Akwai ilmu, akwai alqalamu, akwai iqra'a. A cikin waɗannan ayoyi guda biyar an samu kalmar iqra'a sau biyu. Iqra'a yana nufin fi'il amr, a tashi ai ta karatu, ai ta karatu, ko ba a faɗi fanni nawa za a karanta ba. Duk wani fanni mai amfani a ji a karanta shi. Kai wasu malaman ma da suka yi mubalaga ca suka kai ko sharri ne a ji a koyo shi, ba dan ai sharrin ba, sai dan a san sharrin, a sai da za a kare kai daga sharri. Kuntu kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani ko makhafata an aqa fihi. Mutane suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama me za su yi na alheri, ni ko har abin da zai faru na sharri sai na tambaye shi, domin na san wannan sharrin idan ya faru na zama cikin waɗanda ba za su faɗa ciki ba, ko kuma ya zama ba zan cikin wanda abin ya riske ni ba. Wani yana cewa ta'allamtu sharra la li sharr, na koyo sharri ba dan sharri ba, walakin li tawaqqi man lam ya'rif al-khayra min al-khair yaqa fi. Wanda bai san alheri da bambancin sa da sharri ba, rashin sanin bambanci tsakanin sharri da alheri shi kansa sharri ne, domin zaka iya faɗa cikin sharrin ka ɗauka cikin alheri ka faɗa, alhalin kuwa ka faɗa cikin sharri ne. Wannan shine abu na huɗu. Allah ta'ala mai ilimi, wanda aka siffanta shi da ilimi, wanda ya sannan na biyu Allah ya halicci alƙalami, alƙalami ya ran kuma rantse da alƙalami, ya rantse da takarda, ya rantse da littafi, sannan kuma ya fifita Annabi Adam da ilimi, sannan ya saukar da Alƙur'ani. Ayoyin farko sun yi magana ne akan ai ilimi, ba ma kafin a ce ai tauhidi ko ai imani ko ai sallah ko ai azumi ko ai zakka, sai da aka ce a fara ilimi, saboda duk abin da ake so a cikin ilimi ake samun sa. Sannan abu na biyar, Allah ya karɓi shaida daga ɓangarori guda uku. Allah ya karɓi shaidar kansa da kansa akan shi kaɗai cancanci bauta. Allah ya karɓi shaidar mala'iku akan Allah ne kaɗai cancanci bauta. Sai kuma Allah ya ce ya karɓi shaidar masu ilimi da su suka gano Allah ne kaɗai cancanci bauta. Da haka duk ilimin da bai nuna maka Allah shi kaɗai ne abin bauta ba, to ilimin banza ne, ba shi da amfani. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al aziz. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu su ma shahidu wa ulul ilmi shahidu. Allah ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai shi. To shaida Allah cewa ba wanda ya cancanci a bauta ma da gaskiya sai Allah, wannan shaidar Allah ce akan haka. Sai Allah ya ce mala'iku ma dukansu sun zama shaida akan ba wanda ya cancanci a bauta da gaskiya sai Allah. Sai Allah ya ce masu ilimi ma wanda su ma sun shaida ba abin bauta bisa cancantar gaskiya sai Allah. Zaka duk wani ilimi da zaka yi a duniyan nan, inda ba zai nuna maka Allah, ka san waye Allah, ka san girman Allah, ka so Allah, ka girmama Allah, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka karɓi umarni daga Allah, ka karɓi hani daga Allah, ka gode wa Allah, ka yi haƙuri da jaraba Allah, ka tuba daga laifin da kake tsakaninka da Allah ba, to wannan ilimin ilimin banza ne, ya zama ilimin la yanfa. Ko me ka karanta, kowace takarda ka samu, kowane matsayi aka baka, Kowane irin mukami, kowane title kake ɗauke da shi, in dai bai nuna maka Allah ba, bai sanar da kai Allah ba, kuma bai zama dalilin shiryuwarka zuwa ga Allah ba, ko bai nuna maka girman Allah ba, to wannan abin naka iya duniya ne, kuma duniyan nan karewa za ta yi, ko kai ka kare ko ita ta kare. Saboda haka ilimin naka ya zama ilimi mara amfani, ko kuma amfaninsa takaitacce ne, ba mai ɗorarren amfani ba, wanda kuma an yi aikin banza. Duk wannan title da muke ɗauka, title da ake baka, kai ne wane, kai ne wane, kai ne wane, in fa ka mutu duk ya daina aiki. Da zarar mutum ya faɗi ya mutu a matsayinsa na professor, ko a matsayinsa na doctor, ko a matsayinsa na excellency, ko a matsayinsa na His Royal Highness, ko a matsayinsa na sheikh, duk waɗannan laƙabin sun gama amfani a duniya. Kawai Allah zai tambaye ka ne a kabari, ko ya sa a tambaye ka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. In ka tsaya a gabansa ya tambaye ka ilimin da ya baka mai kai da shi, dukiyar da ya baka mai kai da ya ka samo ta, ya ka kashe ta, lokacinka ya kai da shi, sannan kuma rayuwarka a mai ka karar da ita. Shikenan abin da zai maka tambayoyi uku a kabari, huɗu a gaban Allah. In baka amsa waɗannan tambayoyin ba, to duk wata takarda da ka zo da ita, duk wani mukami da ka riƙe, da duk wani kuɗi da ka samu, da duk wani abu da kai, ka tashi a banza, ka tashi a tutar banza. To saboda haka wannan ya kamata a kiyaye. To sannan abu na huɗu shine, ko na biyar shine a tarbiyya al-ijtima'iyya, shine wato tarbiyya ta zamantakewa, da ya ce watsi kullu zi haqqin haqqahu, ka ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Masu haƙƙin nan kashi-kashi ne. Wasu malamai suna kasa masu haƙƙin nan zuwa kashi 14. Na farko akwai haƙƙin Allah, ka iya mu'amala da Allah da ya halicce ka, ka san me haƙƙin Allah kanka, me haƙƙinka a gurin Allah. Kamar yadda zuwa hadisin Mu'az, haƙƙin Allah akan bayi su kaɗaita shi da bauta, haƙƙinsa a gurin Allah ba zai shigar da su wuta ba idan ba su mutu suna shirka ba, shiga ta dindindin ko shiga ta farko. To sannan kuma ka san haƙƙin iyayenka da suka haife ka, babanka da babarka suna da haƙƙi a kanka. Bayan ka san haƙƙin Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine na biyu, ka san haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wasu malamai sukan kasa waɗannan haƙƙoƙi har su kai su 10, wasu su ƙara, wasu su rage, gwargwadon tafsili. Ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan labaran da ya kawo, sannan kuma ka karɓi hukunce-hukuncen hani daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kubanci umarnin ayi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so manzon Allah fiye da kake son kanka da matanka da iyalan duk duniya baki ɗaya, sannan kuma ka girmama sunnar manzon Allah da umarnin manzon. Duk abin da aka ce na manzon Allah ne ka gan shi da girma. Duk abin da aka jingina shi ga manzon Allah, to wannan abin yana da girma a gurinka. Haka ka girmama matansa, ka girmama danginsa, ka girmama kabilarsa, ka girmama mutuncin duk wanda ya fito tsatsansa ko suka fita tsatsansa, jikoki da 'ya'ya da jikokin jikoki duka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan ka gansu da kima, ka gansu da daraja, ka gansu da mutunci, da sahabbansa da garinsa, komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yana da kima a gurinka. Malamai masu koyar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai masu ruwaito sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duka waɗannan ka gansu da kima, ka gansu da daraja. To sannan kuma iyayenka da suka haife ka, babanka da babarka, ba ka da kamar su. Bayan haƙƙin Allah da na manzansa, ba wani mai haƙƙi a kanka kamar iyayenka. Babanka da ya haife ka, babanka da ta yasa ake kiransu walida da walid da walida. Walidai na Allah yake kiransu, mahaifa guda biyu. So da mutum ɗaya ba zai haife ka ba sai biyu. To haƙƙin babarka da ka kwanta a cikinta, ta sha wahala nuƙu-nuƙu na ɗaukan ciki, har zuwa lokacin da ta yi nuƙu-nuƙun naƙuda haihuwarka, da wahalar shayar da kai, da kuka, da tumbuɗi, da amai, da sahana ta bacci, da rarrafe. Gadon bayanta shine gadonka, cinyoyinta su ne kujerarka, mamanta shine yogurt ɗinka, shine abin ɗinka. Ka hana ta bacci, ka yi rarrafe, ka cije ta, ka wahalar da ita, duk ta daure tana sa maka albarka. To duk mutumin da ya wulaƙanta uwarsa, to ya nuna shi ba shi da halacci a ɗabi'arsa. Kuma duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi ma, ka fara duba tukunna ya yake mu'amala da babarsa. In ka ga baya ganin babarsa da mutunci, to tattara ina ka ina ka gudu, kar ka yi mu'amala da shi. Haka mutumin da bai san darajar babansa ba, ka duba uba ma mutuncin da ya maka da ya auro babarka, ya ɗauki nauyin babarka, ya ɗauki nauyinka, cinka, shanka, duk wahalar da ake ɗin nan da uba ake yi. Cikin kawai yana jikin uwa ne, amma wahalar cikin tana kan uba. Ita cikin yana cikinta, shi kuma cikin yana kansa. Saboda tunanin ya za a haife ka, Me ake buƙata? In za a asibiti, kawo kuɗi. In za a awo, kawo kuɗi. In an haihu, kawo kuɗi, kawo ragon suna. Wasu ma da yawa sun gudu ko an ɗaure su ko sun ci bashi suna kurkuku saboda ragon sunan 'ya'yansu. Tufafinka na sallah, makarantarka, asibitinka, har ka girma duk ka cinye masa arziki. Kuma a bayi gari har kana da abin da zaka faɗa akan babanka. Anta wa maluka li abika, da kai da kuɗinka duka na babanka ne. Wani ya kawo ƙarar mahaifinsa, wani ya tara kuɗi yana kashewa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tangaɗe shi, ce anta wa maluka li abika, da kai da kuɗinka kayan babanka ne. So babu wani addini, babu wata fikira, babu wani tunani, babu wata falsafa da ta darajta iyaye kamar musulunci. Ba wani guri da zaka je a duniya kaga ana kallon mahaifa da mutunci kamar musulunci. Saboda duk musulmin kirki ba zai wasa da mutuncin iyayensa ba. Duk musulmi na ƙwarai ba zai wasa da iyayensa ba. Duk musulmi na ƙwarai ba zai tozarta ko ya talauta ko ya tsiyata ko ya bakanta rai iyayen da suka haife shi ba. Saboda wannan shine bayan haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi sai haƙƙin iyaye. Sannan na huɗu, haƙƙin mata. In ka auro mace tana da haƙƙi a kanka. Ba za ka je ka raba wata da gidansu, da garinsu, da ƙabilarsu, da unguwarsu, da mahaifarta, da inda ta saba. Ka zo ka aje ta inda kake so. Ta kulan maka da kanta, ta kulan maka da kanka, ta kulan maka da bakinka, ta kula ma da gidanka, ta kai maka abinci, ta kula da kai, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da kaza. Ba hutun Asabar, ba na Lahadi, ba na Alhamis, ba na Juma'a. 24 hours take aiki, 7 days kuma months kuma yes, shekara duka aiki take yi. Wannan matar ka riƙe ta da kyau, ka mutunta ta, ka darajta ta, ka tausaya mata, ka ba ta lokaci, ka saurare ta. In ta yi kuskure ka bi hanyar da za ka gyara mata cikin hikima. Masu rauni ne, kwalabe ne, kayan ƙarau ne, gilas ne, in aka jefar da shi fashewa yake. To da sai an bi su a hankali. In tana da wani abu mummuna ɗaya biyu, zaka tana da wani kyakkyawa guda uku ko huɗu. To wannan masu kyan zaka dinga kallo, kana gyara waɗancan, kana ba ta shawara, kana mata addu'a, kana kuma janta a jiki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. To in kaga mutum yana wulaƙanta matarsa, yana wulaƙanta iyayensa, to wannan mutum ba shi da daraja, ba shi da kima. To sannan ‘ya'yan da ka haifa su ne na biyar. In ka haifi ‘ya'ya, waɗannan ‘ya'yan sun yi sa'ar uba, ka yi sa'ar ‘ya'ya. To ka nuna musu kai uban ƙwarai ne, kai musu tarbiyya mai kyau, ka ba su ilimi mai kyau, ka kula da cinsu da shansu da cinsu da maganinsu da lafiyarsu da tarbiyyarsu da iliminsu. Kai ƙoƙari su zama mutane da za su amfane ka, su amfani kansu, su amfani uwarsu, su amfani al'umma, su amfani addini, su amfani yankinsu. Gina su akan tarbiyya mai kyau, akan halaye mai kyau, akan ladabi mai kyau, akan yanayi mai kyau. Mu daina nuna ‘ya'yanmu shagwaba, mu daina nuna musu gata, mu daina barin su su zama sangararru, mu daina barin su su tashi da malalata, ba su da kwarji, ba su da ƙarfin jiki, ba su da cikakkiyar lafiya. Mu hana, mu kyare musu kwakwalwarsu da tunaninsu da lissafinsu, mu tabbatar sun samu kyakkyawar tarbiyya. Sannan sai ‘yan uwanka da danginka waɗanda aka ce ka yi zumunta da su. ‘Yan uwanka suna fitowa ta ɓangarori guda huɗu. Akwai ‘yan uwanka ta ɓangaren mahaifinka, akwai ‘yan uwanka ta ɓangaren mahaifiyarka, akwai ‘yan uwanka ta ɓangaren waɗanda aka haife ka tare da su, shaƙiƙanka ko li'abbanka ko li'ummanka. Su da haka waɗannan ɓangarori akwai rassanka kai ma, ‘ya'yanka da jikokinka da jikokin jikokinka, duka waɗannan suna cikin zuriyarka, suna cikin danginka, suna cikin ‘yan uwanka. Kai alfahari da na samanka, na ƙasanka sai alfahari da kai, na gefenka su san amfaninka, su san wato alherinka gare su. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai shiga aljanna ba mai yanke zumunta. Sannan ya ce wanda yake son Allah ya yalwata masa arziki, wanda yake son Allah ya sa wa rayuwarsa ta yi tsawo ta yi albarka, to ya dinga sada zumunta. Sannan na bakwai, ‘yan uwanka musulmi waɗanda suka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Duk musulmi ko da kuna da saɓanin fahimtar wasu mas'aloli da shi, wannan kada ya zama dalilin gaba da ƙiyayya. A'a, menene abin da yake daidai dace da shari'a ka ƙarfafa masa gwiwa a kai. Domin akwai malamin da yake cewa za ka samu mutane ta ɓangaren so da ƙi sun kasu kashi uku. Akwai wanda za a ƙi shi gaba ɗaya 100%. Akwai wanda za a so shi gaba ɗaya 100%. Akwai kuma wanda za a so shi saboda wani abu, a kuma ƙi shi saboda wani abu. Wato ya zama soyayyar da ƙiyayyar tana da percentage. Idan mutum yana da abin kirki 75, sai a so shi saboda waɗannan abubuwan nasa 75 masu kyau. Sannan kuma a nuna rashin yarda da rashin amincewa da waɗannan tawaya da yake da ita guda 25, kuma a taimaka masa a ga yadda zai gyara wannan. Wanda ko babu wani mutum da zai ce shi 100% Duk abinsa mai kyau ne, babu shi. Sai dai mai kyan ya fi rinjaye ko mara kyan ya fi rinjaye. Saboda haka sai ka ga ta ina za ka yi mu'amala da shi, ta ina za ka ba shi uzuri, ta ina kuma za ku tattauna ka fahimtar da shi. Don ba za a ce duk abin da mutum yake a ba shi uzuri ba, a'a, akwai abin da za a baka uzuri, akwai abin da ba za a baka uzuri ba. Sai a maka nasiha, a baka shawara, a ilmantar da kai, a faɗakar da kai, a ja hankalinka akan abin da kake ba daidai ba ne, kuma a yi ƙoƙarin Allah baka iko ka gyara. Sannan akwai ko maƙotanka waɗanda suka yi maƙotaka da kai, za ka same su ma kashi uku. Akwai wanda maƙotanka ne, ‘yan uwanka ne, kuma musulmi ne. Ga ‘yan uwantaka, ga musulunci, suna da haƙƙin maƙotaka da haƙƙin musulunci da kuma haƙƙin wato jini da kuka haɗa. Sannan za ka same shi maƙocinka ne, ko a kasuwa, ko a gona, ko a gurin aiki, ko jam'iyyar ku ɗaya, shi ma maƙotaka ne. Yin jam'iyya ɗaya maƙotaka ne, yin gurin aiki ɗaya maƙotaka ne, kamfani ɗaya maƙotaka ne, kasuwa ɗaya maƙotaka ce, gida kusa da gida. Kaka ɗauka an ce maƙoci kana nufin sai gidajen da suke unguwa. A'a, duk inda kake shiga kai mu'amala da mutane to maƙotaka ce. Kai ko layi aka shiga na karɓan abu, na gaban ka maƙocinka ne, na bayan ka maƙocinka ne. Hakanan ko jirgi aka shiga, ko a mota aka zauna, ko a airport aka zauna, ko a reception aka zauna, duk wanda ya zauna kusa da kai yake hango ka yake jinka to maƙocinka ne. Kada kai abin da zaka cuce shi, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Domin waɗanda ba musulmin ba ma an fi so a nuna musu halayen da zai nuna kai musulmi ne. In su ba musulmi ba ne to nuna musu kai musulmi ne ta hanyar nuna musu halin musulunci da ɗabi'un musulunci da yanayin musulunci da zamantakewar musulunci. Da duk wani abu da zai nuna kai musulmin ƙwarai ne to kai ƙoƙari ka nuna musu wannan. Sannan kuma akwai a tarbiyya as-sihhiyya, shine kuma kaga shine haƙƙin waɗanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba shi ma yana da haƙƙi a kanka. Kana ganin sa baya sallah to ka sa shi ya sallan mana. Kana ganin sa baya da kirki, koya masa kirki. Kana ganin ba mutumin banza ne to na masa kai mutumin kirki ne. Ai so ake kai ka bambanta da sauran mutane, ka nuna in mutum bai da kirki to kai mai kirki ne. In baya sallah to nuna masa kai ɗabi'un masu sallah. Amma ka je kun haɗa kai da shi, kun yi cuta, kun yi zalunci, kun yi zamba, kun yi annoba, kun ci haƙƙin jama'a, kuma ka zo ka nuna masa sai an zo masallaci ka shiga masallaci bayan ya san can baka nuna masa kana sallah ba. Lokacin da za a cuci mutane baka nuna masa kai mai sallah ba ne. Lokacin da za a ci haƙƙin mutane baka nuna masa kai mai sallah ba ne. Duk ɗabi'un halaye ka nuna duk ɗabi'u na marasa sallah, sai an zo ka shiga masallaci sai tafi coci ka dawo to ka ce masa me? Bai ga sallah a tare da kai ba sai a lokacin da kake sallah. Babu sallah a ofis ɗinka, babu sallah a rumfarka, babu sallah a kasuwarka, babu ɗabi'un mai sallah kwata-kwata tare da kai sai in ka shiga masallaci. To kaga wannan ai ba za ka burge kowa da wannan halayen naka har ya sha'awa shi ma ya zama mai sallah ba. Amma da za a zo a cuci jama'a ka ce ni bana cutar jama'a saboda ina sallah. A zo za a yi ha'inci ka ce ni bana ha'inci saboda ina sallah. A zo za a yi algus ka ce ni bana algus saboda ina sallah. A zo za a yi cin hanci da rashawa ka ce ni bana cin hanci da rashawa saboda ina sallah. A sato kuɗin jama'a ce ga haƙin ka ce a banda ni ina sallah. To kaga wannan lalle ka kira shi zuwa ga sallah. Zai zo ya sallah. Amma an yi magu-magu da kai, an yi cuwa-cuwa da kai, an yi bige-bige da kai, an yi shure-shure da kai, duk wata tsiya an yi da kai, sai kuma an jima ya ka tafi masallaci ka ce kuma shi baya sallah. Wannan gaskiya ba ma tallata musulunci da irin waɗannan halayen. Ya kamata mai sallah ya nuna shi mai sallah ne a cikin jam'iyyarka, ka nuna kai mai sallah ne, a ofis ɗinka ka nuna kai mai sallah ne, a kakinka ka nuna kai mai sallah ne, a malantarka ka nuna kai mai sallah ne, a rayuwarka gaba ɗaya ka nuna kai mai sallah ne, halayenka su nuna kana sallah, kana durƙusa da goshinka gaban Allah, kana yi wa Allah sallah sau 5 kullum. To ya kamata ɗabi'unka su bambanta da wanda baya sallah. Amma wani mara sallan ma sai ya maka abin da wani mai sallah ba zai maka ba. Kuma halayen mai sallah ya kamata a same shi da su. Mai sallah ya kamata ya zama mai gaskiya, mai sallah ya kamata ya zama mai cika alkawari, mai sallah ya kamata ya zama mai amana, mai yin sallah ya kamata ya zama bai da yaudara, bai da ha'inci, bai da zama, bai da cin zali. Ka ci zalin mutane kuma ka ce kana sallah, ka cuci mutane ka ce kana sallah. To wannan sallar taka in ma ta yi fa, ita za a ɗauka a ba wanda ka cuta. To da haka wasu kake wa sallar. Kullum ka tashi ka yi tsayuwar dare, ka yi azumin Litinin da Alhamis, ka yi sallah, to ka cuci mutane sai a ɗauki sallah a ba su. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Sannan kuma akwai a tarbiyya as-sihhiyya wanda yake cewa as-sihhatu wal farag ni'matani maghbunun fi ma kathir min as-sihhatu wal farag. Ni'ima guda biyu Allah ya kan wa mutane su amma ba sa kula da su, da lafiya da lokaci. Faraga ɗin nan lokaci, dama, Allah ya daman nan karewa take. Kowane irin sabis kake, kowane irin aiki ake, ko me kake, akwai ranar da zaka yi ritaya wallahi ko an ce maka gashi ba za ka karɓa ba.
In siyasa kake, shekarunka za su kai lokacin da muƙamin sai dai kaga ana yi. In malanta kake, akwai lokacin da za a kai karantarwa ma ba za ta ka iya ba. In aikin gwamnati kake, da kanka wata ran za ka sallami kanka ko a sallame ka, ana iza ka saura kwana kaza ka bar aikin. In jiniya ake maka an daina, in an sallame ka kawai ka je ka huta, ka ba wasu damar. To wannan damar ka yi amfani da ita, kada ka kuskura ka bar ofis ɗinka ko ka bar gurin aikinka ba tare da ka amfani mutane yadda za su yi maka addu'a ba, su ji cewa wannan kujerar ba kai kaɗai da 'ya'yanka da abokanka da iyalinka kawai ta amfana ba, ta amfani kowa da kowa. Sannan akwai a tarbiyya almihaniya, koya mutum sana'a da aikin yi. Kada a bar mutane su zauna ba sa sana'a. Kaga ci ma zaune, kaga marasa aikin yi, ɗayanku ya ɗauki igiyarsa da gatari ya tafi ya je ya saro itace ya zo ya siyar, ya fi ya je yana roƙo ko a bashi ko ka a bashi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa mana sana'a. Allah ta'ala siffanta Annabi Nuhu mai sana'a ta ƙira jirgin ruwa, Annabi Dawud mai sana'a ƙira, Annabi Adam mai sana'ar noma da kiwo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi kiwo yayi kasuwanci, Annabi Yahaya kafinta ne, sana'ar katako zalla Annabi Yahaya, sana'ar katako da ƙusa Annabi Nuh, sana'ar ƙarfe Annabi Dawud. Haka waɗannan annabawa ne kuma Allah ya faɗe su da sana'arsu. To kaga kai to kai waye? Kana malanta sai ka ƙi yin sana'a? Ka rage lokacin ka sa sana'a, ka dinga yin sana'a kaɗan lokacin da ya rage ka ba mutane ilimi. Amma in ka zo ka ƙarar da lokacinka gaba ɗaya wajen neman ilimi da ba da ilimi, ko ba ka da abin da za ka ci, ba abin da za ka sha, ba abin da za ka yi wa kanka sutura da magani, to za a wayi gari wata ranka wulaƙanta kanka, ka yi ilimin amma kuma ka zo kana neman wani ya taimaka maka da abin da za ka ci ko ka sha. Akwai a tarbiyya aljasadiyya, wa inna li jasadika wa inna li badanika alayka haqqan. Kula da jikinka, lafiyar jikinka, walwalar jikinka, ƙarfin jikinka, kakka bar jikinka ya lalace domin a cikinsa kake. In ya lalace rai fita zai yi. Akwai a tarbiyya aljinsiyya, ka gane waye namiji, wace ce mace, ya ake mu'amala tsakanin namiji da namiji, mace da mace, mace da namiji, namiji da mace. Matan nan kashi-kashi ne, li'abbanka, li'ummanka, maharamanka, waɗanda ba maharamanka ba, kowace mace ya ake mu'amala da ta, me matsayin da musulunci ya faɗa akan duk wata mu'amala da aka yi da kowace mace. To sanin wannan yana daga cikin mahimmancin abin da in ba a kula da shi ba to al'umma take lalacewa. Za ga waɗanda ba su ɗauki wannan tarbiyyar ba, yan sun taɓarɓare, namiji yana so ya koma mace, mace tana son ta koma namiji, wani ma ba wai ya koma namiji ta ɗabi'arsa ko halinsa ba, a'a, gaba ɗaya zai je ya ce a masa operation a jujjuya kayan halittarsa na namiji ya koma na mace, wata ce a jujjuya kayan halittarta na mace ta koma namiji. Sai ga mutum a passport ɗinsa namiji ne amma mace ne, sai kuma ga ƙato a gabanka kuma gashi a passport ɗinsa. Shi yasa ma ai wasu ƙasashen Turai yanzu da Amurka suka ce kai wannan abin fa ya ishe su haka, sun ga abin ya zama kuma lalata ta yi yawa. Yasa aka ce kawai in asalin haihuwarka namiji aka haife ka, to su za su ci gaba da mu'amala da kai a matsayin namiji ko da ka koma mace. Hakan asalin halittarka da aka haife ka da ita mace ne, to za su ci gaba da mu'amala da kai a matsayin mace ko da ka koma namiji. Saboda haka ba za a baka haƙoƙin mace ba. Wataƙila ina ga saboda wasu ƙasashen suna fifita mace akan namiji, suna ba mace dama, to sai ƙato ya je kawai sa a zumbura shi ya koma mace. Ba shi kenan ba, yanzu shi ma ya shiga layi. Ne ko Alhaji Audiya koma Alhaji Audiya, Hajiya Audiya, to kaga ai abu ya ɓaci. Ta haka al'ilmu wa tarbiyya shine al'umma, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkaninku za a tambaye ku akan kiwonku. Haka wannan abu ya nuna mana mahimmancin tarbiyya, ya kuma nuna mana mahimmancin biyayya ga dokokin Allah, yi na yi bari na bari, in gwana gode baka samu baka yi haƙuri, ka yi laifi ka tuba. Ya kuma nuna mana irin wato zaman lafiya da mutum zai samu akan kansa idan ya bi ƙa'idodi na zaman lafiyan. Kuma ya nuna mana yadda wato mujtama suke taruwa su lalace ko su taru su gyaru idan suka riƙe hannun wanda zai lalata suka hana shi lalata, to al'umma ta tsira gaba ɗaya. Sannan ya nuna mana cewa ita shari'ar musulunci ba ta zo don ta takura mutane ba, ta zo ne da sauƙi domin ta kyautata wa mutane a duniya, ta kyautata mutane a lahira. Sannan kuma nuna mana mahimmancin haɗin kai da zaman lafiya tsakanin jama'a da tasirinsa wajen gyaran al'umma. Sannan kuma nuna mana siffofi na masu tarbiyya ta gari da kuma amfanin tarbiyya ga mutum akan kansa da kuma al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Kuma cewa aikin tarbiyya bai shafi mutum ɗaya ba, akwai tarbiyyar da iyaye ne suke yin ta a matakin farko, akwai tarbiyyar da masallatai za su ba da ita hanyar karantarwa, Akwai wacce za a samu a makaranta, akwai wacce za a samu a kasuwa, akwai wacce za a samu cikin hulɗa da jama'an da suke da tarbiyya ɗin. Saboda haka muna fata baki ɗaya Allah ta'ala ya gyara halayenmu da ɗabi'unmu da tarbiyyarmu, Allah kuma ya samu dace, Allah kuma ya samu zama masu tsira a gabansa ranar alkiyama. Allah ya yafe mana. Kuma wannan kwanaki guda 10 da muka shigo waɗanda suke da mahimmanci, na yi rubutu a kai, na kawo abubuwan da ya kamata a mai da hankali, musamman hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya mana cewa babu wasu kwanaki da ayyukan alheri suke ribantuwa kuma suke zama abin soyuwa wurin Allah kamar kwanaki 10 ɗin nan na wato a farkon Zulhijja. Babu wani aiki da ake son ka ninka, ka ninka, ka ninka, ka ƙara, ka yawaita wanda zai zame maka amfani. Ba wani aiki sabo aka zo da shi ba, a wanda kake yi ne ake son ka ƙara shi. Shi yasa kuka ga babu wani aiki da aka ware aka ce wannan su ne ayyukan da ake yi a 10 Zulhijja. In ba waɗanda suka shiga cikin kwanakin aikin hajji ba, kamar ranar 8 ga wata yawmut tarwiya, ranar 9 ga wata yawmul Arafa, ranar 10 ga wata yawmul hajjil akbari. Amma duk ayyukan da kake yi ne, azumi ne, in kana da dama kai guda 8 ko 9, kaga azumin za a ninninka shi. Ka yawaita karatun Qur'ani, wani ma zai iya yin sauka kullum ya izu 6 kwana 10 ya soke Alƙur'ani, kaga ƙara kanka. Wani zai yi sadaka, sadakar da kake in ka yawaita ta anan, wani zai sada zumunta, wani zai aikin kirki, wani zai aikin alheri, wani zai taimaka masu rauni su samu abin da za su yi tuwon sallah, su samu abinci. Duk wannan yana cin ayyukan kirkin da ba wani sabon abu ba ne aka zo maka da shi, a'a waɗannan ɗin da kake ne ake son ka ƙara yawan su, ka ƙara ƙarfafa su, ka ƙara inganta su, ka ƙara wato dagewa wajen yin su har Allah ta'ala ya samu abin naka albarka kuma ya sa abin naka karɓuwa. To waɗannan su ne wato abin da ya shafi waɗannan halaye. Za mu buɗe layinmu domin mu ji ƙarin bayani daga masu sauraronmu da suke ko'ina, a waɗanda suke bibiyan mu a cikin wannan shiri. Kowa da ya ga layinmu yana nan wanda muka saka cewa duk wanda zai kirawo ko ya ƙarin bayani direct za ka kirawo, gashi nan za a ji muryarka, za a ji sautinka, za a ji ka, kuma za a ji abin da za ka faɗa. To sai dai ka amanta abin da muka tattauna a kansa shine tarbiyya ta gari jari cikin shirinmu na addini da rayuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ya yi lafiya?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Ana magana da Bello ne daga Potiskum.
Ok, Bello daga Potiskum.
Eh.
To Bello, kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ya Potiskum ɗin?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To me tambayar ka?
Eh malam, ni tambaya ta dama akan wallahi mu muna nesa da kai ne, kuma muna yin bibiyar ka ta shafin ka.
Allah sarki.
Kuma ba ma yawan samun damar samun tambayoyi idan muka yi, shi ne muke so a dan taimaka mana da wasu hanyoyi zai zanto za mu na dan samun ka.
A ba ka ganin inda ake tuttura saƙonni?
Wallahi ba na gani. Ina dai kallon bidiyon ka ta Facebook ne dai.
To ai a Facebook ɗin ba ka ga inda ake comment ba, ana ɗaukan waɗannan comment ɗin ai ana karanta su.
Eh, ina saka dai ba na kallon ansan nawa ne.
A to ka dinga kallo. Dan duk wanda ya tambaya mai kyau ana ba shi amsa.
To na gode, Allah ƙara da albarka. Amin.
To mun gode. Alo?
Alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Da kana magana da Shamsu Abdullahi daga nan Abuja.
Ok, Shamsu, kana lafiya?
Alhamdulillah malam, ya ruwa ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ruwa?
Lafiya galan malam.
Jiya na baro Abuja ana ta ruwa ai.
Allah sarki.
Da sai kuwa. To me zaka ce Shamsu, muna magana ne akan dai taɓarɓarcewar tarbiyyar nan da ta dame mu, kuma an ce tarbiyya ana nufin abubuwa guda uku.
Masha Allah.
Na farko a cikin tarbiyya shine, yawwa kana ji na?
Yau ina ji malam.
Na ce muna magana ne akan tarbiyya da gurɓacewarta.
Na'am.
Kuma an ce tarbiyya a dunƙule abu uku ne, shine a samar da ilimi, a samar da sana'a, kuma a samar da fahimtar juna tsakanin al'umma.
Na'am. Wannan gaskiya ne malam.
To kuma waɗannan abubuwan guda uku duka suna damun mu gaba ɗaya. To kai wace shawara kake da ita yadda mutane za su kula da 'ya'yansu da matansu da iyayensu da maƙotansu, da kuma yadda za mu karantar da 'ya'yanmu su zama masu amfani gare mu da kuma al'umma baki ɗaya?
To alhamdulillah malam, na ji daɗin wannan maudu'i naka.
Mm.
Abu na farko ne shawarar da zan iya fara bayarwa a kai shine dole sai 'yan unguwa sun haɗu, sun haɗa kai, sun yarda da ci gaban unguwa da gari gabaki ɗaya.
Mm.
Nuna hukuma shi don cire shi daga cikinsu shine alkhairi na farko kenan. Na biyu, ina ganin a tilasta wa yara zuwa makaranta wannan wajibi ne. A yadda a ga yaro ko da ba ɗana ba ne, misali zan fito in gan shi yana wasa, kai ne kake baka tafi makaranta ba? Ai ko dai ƙarya ne, kila yaro zai yi maka cewa a'a, ai ƙarshen ta bai je maka ba zai ba, ko a'a ba a biya kuɗin makaranta ba ne, to mu je gidan ku kaɗa da baban ku tambaya shi gaskiya ne ko kuwa a'a ba gaskiya ba. Amma duka wannan malam baya samuwa dole sai da haɗin kai. Yanzu kuma rayuwar da ake ciki ta kowa kawai ni ina ruwa na da wani ne, in dai ni na fita na dan na ta tsallake ni, to shikenan jifa ta faɗa kan kowa ne ba.
So yanzu mun karɓa abubuwa guda uku, kana ji Malam Shamsu?
Amma dai ni na'am, na'am,
Ka yi magana akan haɗin kai tsakanin 'yan unguwa, cewa a haɗa kai a unguwannin an ga lalatacce ko ɗan waye a haɗu a gyara shi.
wannan gaskiya ne,
In ya fi ƙarfin nasiha unguwa a miƙa shi ga hukuma.
wannan gaskiya ne malam.
Sannan na biyu kace kana ba da shawara a dinga tura 'ya'ya makaranta, in ma mutum ya ga ɗan maƙocinsa shi yana da halin kai nasa, maƙocinsa bai da hali, ya taimaka masa ya tabbatar ɗansa, domin ko nasan ya gyaru, idan na maƙocinsa bai gyaru ba zai lalata nasa gyararren.
Na'am, wannan gaskiya ne malam, dan muna ganin irin waɗannan abubuwa da yawa kan.
Sannan kuma kai magana yawa kai magana kuma kai magana akan haɗin kai, cewa muna son mu ci nasara sai mun haɗa kai, ya zama muna aiki tare muna taimakawa juna.
Wannan gaskiya ne malam.
To muna godiya Malam Shamsu.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa launi.
Sannu, kana lafiya? Wane ne daga ina?
Suna na Abubakar Turaki daga jihar Gombe, bayan Gombe State University.
Ok, Abubakar Turaki daga Gombe ko?
Eh, daga Gombe.
Malam Abubakar Turaki, ka ji maudu'in namu yau.
Na ji maudu'in na yau.
To me zaka ce? Abin ne wato kamar mun makara ce abubuwa da dama. Yanzu duk mai gyararren ɗa baya so ya lalace.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk mai lalataccen ɗa kuma yana son ya gyaru.
Tabbas, tabbas haka yake.
To idan ka bari ɗanka ya lalace, to gyaruwarsa yanzu tana da wahala. Sannan kuma kana da ɗa gyararre kuma kullum a tsorace kake kai ya haɗu da wanda zai lalata maka shi.
Tabbas, tabbas haka yake.
To sannan abokan nan lalatattun da gyararrun a guri ɗaya suke haɗuwa, ko a makaranta ko a masallaci ko a unguwa ko a kan titi ko a social ko yawa yawa ko a social media.
Wuri da yake ko da ka tarbiyyantar da naka, in dai na wani bai tarbiyyantu ba, to dole ne ɗankan shi ma bai zai tsira ba.
Wataran ma ɗan uwanka ne lalataccen, ko ba za ka yi ƙin zumunta da shi, wataran kuma ɗan maƙocinka ne. Wataran ma mata kake da su, ɗaya matarka ta kula da tarbiyyar 'ya'yansu, ɗaya bata kula da su ba, to kuma gashi 'yan uwa ne amma ɗaya lalatacce ɗaya gyararre.
Wannan haka yake, wannan haka yake. Haka yake.
To saboda haka wace shawara za ka ba iyaye wanda yake da gyararren ɗa, ya zai iya kiyaye gyaruwar tasa, wanda yake da lalatacce kuma ya zai taimaka masa ya gyaru?
Eh. To, ni a nawa fahimtar kamar na wannan ɗin shi, ina mai bawa iyaye shawara akan cewa da wanda ɓacecce, komin wannan ɗin naka, komin kyan ɗanka, in dai ka mai tarbiyya, ko da wani ma baka mai tarbiyya ba, kar ka ji wani baka son ka yi mu'amala da ɗanka, ka bashi tarbiyya.
Eh,
Hello?
ina jinka, muna jinka.
Yawwa, kamar wannan in ɗanka ya zamanto nagari, in dai wani ma bai zama nagari ba, ka ce ka raba su, ba zai mu'amala da shi ba. Dole ne tunda yana zuwa makaranta, shi ma wacce yana zuwa makaranta, dole ne su haɗu. Ya kamata idan mutum ya ga cewa ɗan wani ba a gyare yake ba, shi ma ya yi ƙoƙari kamar yadda ya yi tarbiyyantar da ɗan sannan, shi ma haka ya bi ya tarbiyyantar da wannan ɗa, saboda tare suke mu'amala ko da a makaranta haka tare suke.
To kana ji abin da wasu iyaye suke faɗa, idan misali aka ce a unguwa ana da gidaje 10, sai ya gidaje guda 8 suka kula da tarbiyyar 'ya'yansu, biyu kuma suka bari suka lalace. To don aka kira mitin anguwa aka ce kai ɗanka ya lalace, an zo a taimaka maka a shawara yadda za a gyara shi, sai ya kama faɗa cewa yanzu ba ga lalatacce ba duk garin nan sai ɗana.
Tabbas haka ne, haka ne.
To shi yasa wasu suna ganin
Mutane wasu sai a hankali, wasu suna buƙatar gyara, wasu kuma idan an zaka ce za ka yi wa ɗaya su gyara, sai su nuna cewa kai wannan ne su.
yawwa, ko ka je ka samu uba, yawwa, ko ka je ka samu uba ka nuna masa ɗansa yana ba daidai ba, sai kawai ya kama ya ce to ni kai baka ga kowa ya yi ba daidai ba sai ɗana.
Kai da
Wataƙila ma ya je ya gaya wa ɗanka, ga ɗan ya daina gaishe ka, ya ce ka kai tsurkunsa ko ka kai ƙararsa wajen babansa.
Tabbas, tabbas haka ne. Wannan haka yake malam.
To shi yasa wasu suna ganin ana ba daidai ba sai su ja bakinsu su yi shiru, saboda ka a yi musu rashin kunya, a zo a yi musu harbin iska ko wata magana. To muna godiya Malam Abubakar Turaki, Allah saka da alheri.
Amin ya Allah malam.
Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Lafiya lau, da wa muke?
Wa sunana Umar, ta kiran kuma da Abuja haka kai tsaye.
Umar daga ina?
Daga Abuja.
To Malam Umar daga Abuja.
Eh, an wani lafiya malam?
Lafiya lau, alhamdulillah. Malam Umar, kana da 'ya'ya?
Na?
Kana da 'ya'ya?
A'a, ban da su malam.
To Allah ya kawo masu albarka. Amma aure fa?
Amin ya rabi. Tambayar da ta zo akan aure ne.
Aure Ka yi auren?
A'a, ban yi ba dai tukunna.
A Malam Umar, ashe kai abin da ake tattaunawa kusan kaso 75 ma.
Ya shek. Ya shek.
To me tambayar taka, Malam Umar?
Tambaya ta akan wani abu ne da yake ta yawo a social media yanzu, da wasu za ka ga malamai suna magana akan auren zaki na gidan ɗaya da na gidan har zuwa da gidan tara.
Eh.
Shine nake son ƙarin haske akan gaskiyar lamarin. Za ka ji an ce in an yi na gidan ɗaya kamar gashi nan dai, za ka ji an ce ba me ne, za ka ji an ce na gidan kuma shi ma haka na gidan tara ma.
Kana ji kana ji Malam Umar?
Eh, ina ji shi.
Wani abin duk shiririta ne.
Eh.
Babu wani gidan ɗaya ko gidan biyu ko gidan uku, kawai ka bi manzan Allah, shawarar da annabi ya baka nan ne gidan gaskiya.
Eh, ƙwarai kuwa.
In za ka yi aure ka ɗauki mace mai addini, ko mai sunanta ko mai tauraronta, kowace rana aka haife ta, in ka ɗauki mai addini ba za ka yi nadama ba.
Ƙwarai kuwa. Insha Allah shine nake son ƙara faɗakarwa akan
Yawa, ita mata arziki ko ta faɗo a gidan ɗaya ko biyu ko huɗu ko biyar ko shida ko tara ko 40 ma ko 1000 ma, in dai ka bi shawarar da manzo Allah ya baka kawai ka samu mace ta gari. Iyayenmu duk da haka suka yi aure, an haife mu ko muna alfahari da su.
Ƙwarai kuwa, insha Allah.
Yawa, amma ka tsaya kana bin wani tauraro sai kaza sai kaza sai kaza, kaga ka bar Allah kenan.
Ƙwarai kuwa.
Abin da aka ce mutum yayi abu uku aka ce yayi. Na farko, in za ka yi aure ka je ka nemi ka yi istikhara, ka nemi shawara Allah, ka nemi kuma zaɓin Allah. Sannan ka nemi ƙwararre wanda ya san halayyar mata da ɗabi'unsu, ya gaya maka irin matar da ya kamata za ka aura, mai addini, mai tarbiyya, mai haihuwa, mai soyayya, wanda gidansu suna da riƙon aure, suna da mutunci, suna da ɗabi'u masu kyau.
Tabbas wannan shine. Wannan shine gaskiya.
To yanzu misali Malam Umar, sai mutum ya ga wata mace lalatacciya, ɗabi'unta ba su da kyau, sai aka ce masa ta faɗo a gidan arziki.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai kuma sai kuma kaga sai kuma ka wata mai tarbiyya, mai hali mai kyau, babanta na gari, iyata na gari, sai kuma ta faɗo a gidan da su a lissafin su ba na gari bace, wacce zaka aura to?
Kaga ya bayar da za a yi mutum ya je ya wannan.
Wacce zaka aura?
Gaskiya za a ɗauki garin mana.
To ai sun ce ma ta faɗo a gidan da ba arziki.
A gaskiya.
To kaga ashe abin nasu akwai shiririta a ciki.
Gaskiya ne gaskiya.
Saboda haka kan ma mutum ya saurari wannan abubuwan, ya watsi da shi kawai, ya koma ga abin da Allah ya ce da manzansa.
Tabbas.
Yawwa. Malam Umar daga Abuja kenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa nake?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da wa nake?
Akramakallah, ina wuni?
Lafiya lau, kana lafiya?
An yi na lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Da wa muke magana?
Nura ne daga Jos.
Nura daga Jos.
Eh.
To Malam Nura, ka ji abin da muke tattaunawa yau akan tarbiyya ne.
Almajirin malam, wallahi yau dai na riska shirin ya riga ya yi nisa, ban ji abin da aka tattauna ba, dai na samu zama Allah da zan saurara.
Kana Malam Nura. Tsaya to, tsaya in baka a taƙaice, Malam Nura.
Da ina muku fatan alkhairi sosai sosai.
To mun gode Malam Nura.
Allah.
Malam Nura bai ji bai abin muke tattaunawa ba, ya zo ne wajen ƙarshe ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke?
Abubakar da Kaduna.
Malam Abubakar da Kaduna.
Na'am.
To kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah ya ce.
Ya mutanen Kaduna?
Lafiya lawa karam kallah.
To Malam Abubakar, kana da iyali?
A'a, ban da iyali.
Aba Malam Abubakar. Har zan ce a gaishe da madan da 'ya'yanta.
Ba babu akaram kallah, amma an kusa.
An kusa ko? To Allah ya kawo ta gari.
Amin ya hayyu ya qayyum akaram kallah.
Allah ba da Allah ba da halin yadda za a riƙe ta.
Akaram kallah, Kwana biyu ban ji maganar ka ba. An samu matsalar abubuwa ne haka.
Ok, Allah sarki, amma yanzu an samu waya mai kyau ko?
A ya daɗin ma akwai waya mai kyau akaram kallah, abubuwan da suka yi yawa lokacin da yake wuce ni.
Oh, wuce ka yake. To ai duk ranar Alhamis ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 in dai muna gari insha Allah ana wannan program din.
Na'am, yanzu ma ina shiga, ina buɗe data, ina shiga sai daga layi to amma ban san ma abin da aka tattauna ba ne, sai da yau dai zan kira in ji muryar malam.
To na gode Malam Abubakar, Allah saka da alheri.
Yau akaram kallah. Na godiya.
Mun gode, to Allah ya kawo ta gari.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
To malam, barka da wannan lokaci.
Sannu, kana lafiya? Da wa muke magana?
To alhamdulillah, sunana Jamilu Mai Shago Larabar Abasawa daga nan jihar Kano.
Larabar Abasa, Laraba.
Kuma ƙwarai da gaske ina jin daɗin yadda kake gabatar da wannan shiri.
Abasawa, Abasawa, Abasawa ne?
Eh, Abasala.
Wane local government ne?
Gezawa local government.
Ok, Gezawa ne.
Eh, Geza local government.
To kana lafiya? Noma kake yi ko kiwo?
Geza local government.
Eh, nace sana'a ka no, sana'a ka noma kake yi ko kiwo?
Muna harka ce ta sana'a, harkar shago haka.
Ok, na gane.
Eh, to alhamdulillah malam, muna zaune dai da iyali cikin koshin lafiya, alhamdulillah, sai dai kasuwanci dai yanzu da ta ɗan tsaya malam, muke buƙatar addu'a ƴan uwa.
To ya Allah muna roƙo, Allah muna roƙon Allah duk musulmi da suke sana'a, Allah ka albarkaci jarinsu.
Allah ya ƙara Da ka ɗauko maudu'i akan tarbiyya, gaskiya mun dai gode wa Allah bisa yadda ya ba mu iyali na masu albarka, kuma ma iyali wanda muke jin daɗin zama da su. Shi ne Allah ya ƙara tabbatar mana da zama mai daɗi irin wanda muke yi yanzu. Har kuma muna ƙara jaddada godiya mu bisa wannan shiri da ake yi. Muna fatan malam za ka koma gida lafiya.
To mun gode sosai. To mun gode.
Muna ƙara addu'a ga sauran 'yan uwa, Allah ya warware mana.
To mun gode, mun gode, mun gode. To jama'a dai, kamar yadda ake gani, maudu'in mu kamar ɗori ne. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ne wala?
Ina lafiya?
Kana magana da Abubakar daga Qatar.
Kai Abubakar, kana ƙoƙari fa. Kai ya kake ke samun layi ne? Kowa ya rasa layi kai, amma kai daga Qatar sai ka samu layi.
Na ma daga san ina fita ko nake bibiyan wannan program da mu da yan farko farko.
Eh, gaskiya.
Da Allah ya sa na dawo nan. Nake bibiya a kudu, sai dai idan maybe ina wajen aiki. Haka. Amma insha Allah duk lokacin da za a fara nakan sa TV a gabana.
Eh, nace misali a inda kake zaune a Qatar.
Na'am.
Kana ganin yadda ake kula da yara sosai haka, ake ba su muhimmanci, yara da mata da tarbiyyarsu?
Eh, ana fitanta, amma da ke kasa malam su yanayin rayuwarsu kusan komai kamar ana yi a cikin gida ne saboda zafin rana.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Ba za ma ka ga yara, ba ma ka ga yara akan titi da sauransu.
A can Najeriya GRA.
Ana samun irin mutanenmu suna musu bara akan titi?
Ina ai su doka ne ma gaba ɗaya ba a bara a ƙasar. Kowane ne in aka kama kama ka yi bara ko wani abu, to za a akwai tara
Gaba ɗaya an soke bara a ƙasar ma.
Za a mai da kai garin sun hana wannan abun.
Eh, sai dai Sai dai a je a yi wata sana'a kawai.
Ko menene, ko irin abincin da irin mace ta tsaya akan hanyar tana wannan abu, sun hana wannan abu. Ba sa da saboda akwai suna da irin kungiyoyi haka.
Ok, in zaka ba da sadaka akwai ƙungiyoyin da aka yarda da su, suna da amana, sai dai ka ba sadaka su su kai ƙasashen da ake buƙata.
Na'am, tabbas malam.
Eh, alhamdulillah.
Gurin man likitan ba da mana akan da wannan program din, duk da mutane sun ga sun babba da nasu wani san, amma ɗaya daga ciki tsakani ga Allah akwai rashin kulawa da muke na haƙƙin maƙwabtaka. Kamar da kuka sha faɗa mana, kuna jawo mana hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake muhimmanci akan taimakon uwa da kuma musamman makwabci da ƴan uwa. To wannan abu tsakani ga Allah yayi rauni sosai a cikin al'ummar mu.
Gaskiya.
Sannan da kuma ya faɗa tsakani ga Allah, Allah ya kowace ƙasa Allah ya ba su arzikin da mutanen gari za su iya riƙe kansu, amma wallahi malam kawai kanmu kawai muke so. Wallahi. Mutum na da kuɗi a cikin akawun shi bai ma san iya nawa ba, kana da gidaje guda na, amma ga mutane makwabta gaba ɗaya ba abinci, ba lafiya, mutane su kwana 2 kwana 3 babu abinci. A wannan ranar da muke cikin mutane suna zuwa suna yin rayuwa mai tsada, suna sayan wayoyi masu tsada, suna shiga motoci masu tsada, suna gine-gine masu tsada. To ta yaya za a yi gaba ɗaya ka zo ka kula da 'ya'yanka, makwabcinsa na da fama da yunwa da wani abu, tsakani ga Allah da ba zai ki wannan mutumin ba, ba zai tafi da gaban wannan mutumin ba. Saboda gaba ɗaya ba wanda yana mai soyayya a cikin anguwa wani abu. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan matsalolin, ba kamar mutanen da ba, a tafi gaba ɗaya kowa naka ne. Za a taimake ka, ba za a lura da wannan baban ka ba ne ko wani wane ne naka gaba ɗaya. To malam, tambayar da nake so na yi akan shi ne, tunda kuna ta magana akan maganar ciyarwa da kuma taimako da kamata al'umma malam. Shi ne tunani na ana da malam da Allah yanzu idan a misali mutum na da 100,000 yana so ya bayar, da ya ba mutum guda biyar 20,000 20,000, da ya nemi mutum guda 10 ya ba su 10,000 10,000, wanne fi muhimmanci?
Gaskiya idan masu sana'a, kana ji, idan masu sana'a ne,
Sai dai magana na biyu da ke da alaka da wannan malam. Na'am.
mai sana'a ka bashi da yawa yafi, wanda bai da sana'a kuma ka bashi kaɗan, in ba ka ba ƙaro aure zai. Ka bashi kawai iya wanda zai ci abinci, amma mutumin da bai da sana'a yana zaune, da ya ga miliyan 1 a hannunsa yanzu zai akwai wata bazawara a kusa.
Ok, sai magana akan na biyu, malam, yana da alaka ne da wannan. Mun san maganar zakka wajibi ne akan mu, amma maganan sadaka.
Shi kawai hanyar kashewa yake, ya ga kuɗin sun masa yawa a hannu, ya san hanyar da zai kashe su gaba ɗaya a lokaci guda shine aure.
Na'am.
Saboda lissafinmu ya nuna cewa mutanenmu a cikin ibada wacce suka fi bawa muhimmanci guda biyu ce, sallah da aure. Sallah kam zai je masallaci ya sallah kuma zai aure, amma duk ragowar abubuwan musulunci shi bai ba su muhimmanci.
Gaskiya ne.
Sunnar da ya riƙe ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci aure da sallah.
Na'am, haka ne gaskiya.
To kuma sallah ma tana buƙatar gyara, shi ma auren yana buƙatar a gyara shi. To muna godiya, lokaci ya cin mana.
Haka ne.
Malam Abubakar da Qatar, muna godiya. A gaida iyali.
Insha Allah, shi ke malam, mun gode sosai.
Mun gode, mun gode. To jama'a a yi haƙuri, ana ta shigowa kuma dole lokaci ya yi, nan za mu tsaya. Mun sami shigowa ta mutane daban-daban. Akwai Malam Bello daga Potiskum, wanda shi ya nemi cewa yana son ya dinga bibiyan abubuwan da muke amma bai san ta wace hanyoyi ba ne. To ina ga ana saka lambobin waya waɗanda ake yin text da WhatsApp da kuma tura saƙonni waɗanda muna sa a karanta mana masu amfani, a tace su mu shigar da su cikin karatu ko ba da amsa da muke yi. So in ka tura tambaya ko da a comment ne ka tura, duk inda mutum ya faɗi abin da muka ga mai mahimmanci ne mukan ɗauka, sai mun ga shiririta ne mu ba masa abinsa. To sannan akwai Malam Shamsu Abdullahi daga Abuja, wanda shi kuma Malam Shamsu Abdullahi ba da shawarwari ga yadda 'yan unguwa za su haɗa kai da yadda za a dinga taimaka yaran da ba sa zuwa makaranta je makaranta kuma a samar da haɗin kai. Sannan akwai Malam Turaki daga Gombe, shi ma ya ba da shawarwari na waɗanda za a ƙara inganta zamantakewa al'umma. Akwai kuma Umar daga Abuja, akwai Nura daga Jos, akwai Abdullahi daga Kaduna, akwai Jamilu daga Laraban Abasawa daga Gezawa, akwai kuma Abubakar da ƙasar Qatar. Waɗannan su ne waɗanda muka iya ɗaukan su ko kuma muka ji muryarsu ko kuma muka tattauna da su a cikin wannan shiri namu. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, Allah kuma ya sa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana kuma Allah ya kankare shi daga zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.